Ni na riga na gama magana tun wata 9 da suka wuce. Waɗannan abubuwa duk fiye da haka ma ya kamata 'yan Najeriya su 'yan arewa zan ce, ba 'yan Najeriya ba. Dan Najeriya ma kashi-kashi ce. Kowa kuma ya san gidansu inda yake. Mu a namu gidan na arewa, to ku sa ran bala'in da ya wuce haka. Shine magana ta
To amma Hajiya, ina abin ya kai girman da za a kira shi da bala'i?
Ka yi min tambaya ba Allah bari ka bari in ba da amsa. Maganar ai ba CBN kaɗai za aka matsar Lagos ba. Me ya kawo zancen za a gyara Dodan Barracks? Me ya kawo wannan zancen? Me ya kawo zancen za a gina sabon gidan mataimakin shugaban ƙasa? Me ya kawo zancen cewar dukkan ministry da ya shafi tattalin arzikin Najeriya aka ba Bayarabe? Me ya kawo wannan zancen? Me ya kawo zancen cewar a ce na ji ɗaya daga cikin iyayen gidan Bola Tinubu yana cewa a mai da constitution na 1960? Wannan constitution ɗin, kundin tsarin mulkin da muke amfani da shi yanzu, ba shi da wani amfani don sojoji ne suka yi. Now maganar ita ce, menene kundin tsarin mulki na 1966? Shine sashe-sashe, sashe-sashe.
Wato kowane sashe ya ci arzikinsa, arzikin da yake tarawa ya ci.
Yawa, saboda haka to amma kafin kai sashe-sashe ka riga ka kwashe dukiyar ƙasa ka mayar jihar ka.
Idan na fahimta ke a zargin da kike kenan kamar share fage ne kenan na irin wannan abu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To ni kawai sai dai in wa arewa fatan Allah ya sa ya zame mata alheri. Don wani lokacin ka san ita masara in ta ji wuta a lokacin ne take tsalle, a lokacin ne take ƙara.
Tsohon shugaban bankin Najeriya a Malam Sanusi Lamido Sanusi ya goyi bayan wannan abu, yana ganin kamar babu
cutarwa. To ai wannan ra'ayinsa ne, ra'ayinsa ne, amma ba dan yayi daidai ba, ra'ayinsa ne. Ra'ayinsa kuma bai zama ra'ayin 'yan Najeriya ba, bai zama ra'ayin 'yan Arewa ba.
Ta kanta fadar shugaban ƙasa ta fito ta kore duk wannan shakkun da kuke da shi, tana cewa babu wani tsari ko kuma wani abu na wato mayar da ofisoshi ko kuma ma dai babban birni Legas.
To me yasa ake gyara Dodan Barracks? Biliyan 4, miliyan 4,000 aka ɗauka don a gyara tsohuwar fada shugaban ƙasa ta Lagos. Don me yasa aka yi? Me yasa aka fidda maƙudan kuɗi don a gina sabon gida na vice president? Me yasa? Me duk muna so mu san wannan dalilin. Kuma akwai jaridar da Tinubu ya fito 1997 yana cewa shi bai yarda da dunkulalliyar ƙasa Najeriya ba, shi sashensa kawai ya yarda da shi. To maganar a nan shine tunda aka fito da jaridar nan muke magana akan abin nan da ya faɗa, bai taɓa fitowa ya ƙaryata ba, bai taɓa fitowa ya ce ya canza hali ba.
Amma baki tunanin kamar shekaru sun ja yanzu zai iya sauya matsaya tun da ma dai shine shugaban Najeriya?
Shi yasa na ce shi bai fito ya ce ya canza ra'ayi ba. Me yasa ya fito ya ce ya canza ra'ayi ba?
To wannan na zuwa ne daidai lokacin da shi shugaba Tinubu ake ganin ya tashi a hurjanjan wurin yaƙi da cin hanci da a gwamnatinsa da an abin nan haka yana kakkaɓewa. Wanne maki zaki ba shi wurin wannan ƙoƙari?
Mutumin wa kaga an kama, wa kaga an kai kotu, kuɗaɗen da ake cewa an karɓa wai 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 ne, ina aka kai su, wa aka ba, ina aka me aka yi amfani da su? Har yau ana cin bashi. Kana karɓan triliyoyi, kana kuma yawon cin bashi? Me aka yi da kuɗin? Kuma har yau a cikin fadar shugaban ƙasar akwai waɗanda har yau ana zargin su, 'yan kusa kusa da shi, me aka yi musu? Waɗanda ma ministocin da aka ce gashi an same su dumu-dumu, me aka yi musu? Ba abin da aka yi musu.
A baya ana
a ce an dakatar da kai daga aiki, ka tafi da abin da ka sata, ka saci kuɗin al'umma, menene amfani?
Wai ana ganin kamar a baya haka gwamnatin jam'iyyar PDP da ta gabata da APC ba a irin wannan.
Look, ni abin da yake damuna da irin waɗannan maganganun, sai a ce dan Buhari ya yi sata dole shi ma Tinubu ya ci gaba da yin sata.
Wannan ba magana ba ce. Dan Buhari ya yi zalunci sai a ce a to tun da Buhari ya yi shi ma dole a yi Tinubu ya yi. To su kuma waɗanda ake zalunta ake karkashewa kullum kwanan duniya, ka faɗa mun menene bambancin da wanda Buhari ya kashe da wanda Buhari ya kassara da wanda Tinubu ya kashe da wanda Tinubu ya kassara? Su a gurin waɗanda aka kashe aka kassara, faɗa mun bambanci a gurin su ko waye yi masu. Me bambancin? Saboda haka ba ci gaba da lalacewa ba dan Buhari ya lalata mana ƙasa, ya cuce mu, sun sace kuɗin al'umma, a ce shikenan kuma sai 'yan Najeriya ku yi shiru, musamman ko 'yan arewa, tun da naku kuma ya yi satan nan, kuma naku ya yi son kai, ya yi son kai, waye so? Banda 'ya'yansa da jikokinsa ba wanda Buhari ya so a arewa, babu shi. Saboda haka arewa bata ci gane Buhari ba. Kuma ka je ka duba budget ɗin Buhari tun daga ran da Buhari ya hau har ran da Buhari ya sauka. A kullum budget ɗinsa in yayi, sau ɗaya ne ya taɓa ba arewa maso yamma, mu da muka fi kowa kaɗa ƙuri'a a ƙasar nan, sau ɗaya ya taɓa ba mu kashi 12 daga cikin 100. Kullum in Buhari ya yi budget tun daga farko har ƙarshe, Buhari ba inda yake zuba kuɗi kamar arewa, kamar kudu maso yammacin Najeriya, shine ƙasar Yarbawa.
Hajiya Naja, dama wasu suna cewa kamar
Mulkin Yarbawa ne, mulkin Tinubu mulkin Yarbawa ne. A dinga mana ƙarya.
Wasu suna cewa, Hajiya, kamar kuna yawan sanya ɓangaranci a cikin al'amarin nan tunda Najeriya ɗaya ce.
Kai fa yanzu ka gama zancen ɓangaranci. Ɓangaranci a Najeriya za ka da ɓangaranci, dole a yi ɓangaranci. In ba mai ɓangaranci ba me za mu? Da sunan ɓangarancin a yake cutar mu, ba da sunan ɓangaranci aka ɗauki mulkin aka ba Tinubu ba, ba da sunan ɓangarancin aka ba shi ba.
Kamar da alama waɗannan kalamai da kike babu yiwuwar nan gaba ki irin ta Daniel Bwala, tsohon hadimin madugun adawa Atiku Abubakar.
Waye Daniel Bwala ma? Waye ma Daniel Bwala? Kai tsaya in faɗa maka, ni ba mulki ne a gabana ba, kar wanda ya sake haɗa ni da maganar mulki. Duk abin da Allah zai bani ya bani ba tare da na aikin gwamnati ba. Yanzu abin da yake cutar da mu a ƙasar nan bai zama na cewar wato kashi 99 daga cikin 100 na dukkan waɗanda suke harkar siyasa ko suke neman mukami na gwamnati suna neman mukami ne na gwamnati don saboda su shiga su sata. Karka daɗa karka raga. Hanya ce ta samun kuɗi, ba hanya ce ta mulkin na fitarwa da al'umma. Ta zama wato ta zama tawa, misali personal property. Ta zama tawa ne. Dukiyar ƙasa ta zama tawa ne, dukiyar jiha ta zama ta gwamna. Ba haka ba ne. Duk kuma kamata a dinka lissafi da haka ba. Kamata ya yi in kana aikin gwamnati ka san cewar al'ummar ƙasa kake wa aiki. To in al'ummar ƙasa kake wa aiki, waɗannan maganganun duk bai kamata su taso ba. Amma ba al'umma ake wa aiki ba. Kuma wasu suna irin wani, ai akwai waɗanda masu karan kansu wato moles, ban san abin da ake kira mole ba, zuwa ake a dasa su. Zuwa ake a dasa su a gurin 'yan adawa su zama 'yan leƙe. Saboda haka sai su ga suna ta ƙarya, suna ta ƙarya, suna ta ƙarya kamar wane suke bi, daga baya a zo a gane ashe daman ƙarya suke dasa su aka yi. So irin waɗannan su ne irin su Bwala.
Wasu suna ganin kamar bayan watanni haka, kusan shekara guda, a iya ganin alherin, watakila dama ba a fahimci abin bane ba, amma yanzu shi shugaba Tinubu
kamar faɗa in mun ga alherin.
Kawo yanzu ba ki ga wani abin nan ba misali da zaki iya?
Ban gani ba, ni guda ɗaya ban gani ba, saboda kashe-kashe ya ƙaru, yunwa ta ƙaru, talauci ya ƙaru, tattalin arzikin ƙasar mu ya daɗa lalacewa. To me za a ce? Ba abu guda ɗaya da gwamnati take mana. Gwamnati ba ta ba mu tsaro, gwamnati ba ta ba mu wuta, gwamnati ba ta ba mu ruwa, gwamnati ba ta ba yaya, gwamnati ba ta ba mu titi ba. To me amfaninta? Kuɗin na waye? Ba na al'umma ba ne?
Halin da ake ciki a Najeriya, kamar wace shawara da kike da ita wurin samun sauƙi a tsadar rayuwar nan da gwamnati ma take cewa tana ta ƙoƙari?
Ai ba za a samu sauƙi ba sai an yi maganin tsaro. Sai an yi maganin tsaro yanda mutum zai iya shiga gona ya shuka ya girbi. Ɗaya kenan. Ba za a samu sassauci ba sai dala, sai naira mu ta yi ƙarfi. Saboda duk abin da za ka siya yawanci hatta tsinken sakace shigo da shi ake daga ƙasar waje. To saboda haka naira ƙasarka ta zama, kuɗinka sun zama yayi, ba za su iya siyan komai ba. Abin da ka siya shi yau ₦10, gobe in ka koma ya zama ₦50.
To saboda haka dole tattalin arziki ya lalace, kuɗi sun lalace, tsada kaya ta yawa, ga ba tsaro, ba noma, ba abinci. To in baka gyara naira ba, baka gyara tsaro ba, to ba yanda za a yi.
Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.